Tsuntsu ke gudun ruwa nan agwagwa takan yi warkajami, in ji masu iya magana. Gabar da tsohon wakilin tarayya na Kazaure Honorable Gudaji ya gana da babban ɗan hamayya a Najeriya Atiku Abubakar domin yin kulle-kullen kifar da gwamnatin Jagaban. Shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa ya ce su kaɗai gayya ba za su yi ƙawancen siyasa da kowa ba.
Kaga yadda gwamnati take shiga jam'iyyu take karya jam'iyyu. Da mu muka ce za mu yi maja, ba mu san su waye ne da wani manufofi za su zo da shi ba. Saboda haka muka ƙayyade, muka zauna mu a NWC muka ce babu maganan maja.
Ba a makara ba, kuma shawara sunanta shawara. Wannan yunkuri zai nasara ne kawai idan an jawo jam'iyyu na hamayya a tafi tare da su.
Ya kamata mu gane cewa babban makiyanmu a yanzu shine jam'iyyar APC da shugabancinta. Maganar wani wariya ko kuma jam'iyya ɗaya ta shiga zaɓe na kada wannan shugabanci, ina mai tabbatar maka kamar yadda shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar kullum ke faɗa, magana ce ta yaudarar kai.
A yayin da gwamnonin jam'iyyar PDP suka nufi kotun koli domin kalubalantar shugaba Tinubu kan kakaba dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Gwamnatin tarayya ta ce an yi hakan ne domin kare rayuwa da dukiyoyin jama'a, kuma da zarar abubuwa sun daidaita za a janye dokar ta ɓacin da aka kakaba.
A clear abuse of offices, clear abuse of power, clear abuse of privileges.
Idan ka kalli cewa yadda aka dakatar da gwamnan Rivers nan, sai fa da 'yan majalisun adawa suka ba da goyon baya, ba iya na APC ba, kanan fa aka samu aka yi nasara.
Ana maganin ƙaba kai kuma na daɗa kumbura. Masu tsinkaye dangane da kiyaye zaman lafiyar al'umma sun ce muddin mahukunta ba su shiga tsakani an yi wa tufkar hanci ba, to fa shirin hawan sallah daga ɓangarorin sarakuna biyu ba zai haifar wa da jihar Kano alheri ba.
Mutuƙar aka yi sakaci ko aka yi wasu rere da wannan yanayin da ake ciki, to zai iya zuwa ya zama wani abu na daban wanda ba iya Kano kawai zai shafa ba, zai iya shafa tun daga kan Kanan har zuwa yankin arewacin Najeriya, ko kuma ka ce zai iya shafar doka da oda na ƙasar.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin baje haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na baje haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Zancen haɗaka ko ƙawance tsakanin manyan jam'iyyu ko manyan 'yan hamayya a Najeriya shine kasuwarsa ke ci a kwanakin nan, wanda kuma gabar da yake kamshin turare ɗan goma a wannan gaba ne wasu ƙusoshin siyasa ke cewa a kai kasuwa, wai can ga gada zomo ya ji kiɗan farauta. Tun a makon jiya ne dai tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya jagoranci wani zaman 'yan hamayya da suka yi tur da Allah wadai da matakin da gwamnatin Tinubu ta ɗauka na ƙaƙaba dokar ta ɓaci kenan a jihar Rivers, wanda kuma a wannan lokaci yake jaddada ƙudurinsu na haɗa ƙarfi da ƙarfe da sauran 'yan hamayya ta hanyar ƙawance domin ganin sun kawo ƙarshen mulkin Tinubu a shekarar 2027. Ko da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na Arewa maso yamma Salihu Lukman ya bayyana cewa tattaunawa kan kafa gamayyar jam'iyyun adawa domin kalubalantar Tinubu ta riga ta yi nisa, wanda kuma mafarkin su zai iya tabbata gaskiya domin ganin sun kawo ƙarshen mulkin Tinubun a shekarar 2027. Lukman ya bayyana hakan ne a ranar Litinin ɗin nan da yake mayar da martani ga sanarwar da Atiku Abubakar ya yi a kwanan nan, inda ya bayyana cewa shugabannin jam'iyyun adawa na aiki tare don ƙirƙirar wani tsari na ƙawance ko haɗin gwiwa wanda zai fuskanci APC a babban zaɓe mai zuwa. Yunkurin na Wazirin Adamawa da abokin birminsa, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, ya fara gamuwa da cikas ne daga wasu manyan kusoshin siyasa irin su tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma na baya-bayan nan tsohon gwamnan Kano shi ma dai Hallau, wato Sanata Malam Ibrahim Shekarau, waɗanda dukkaninsu a lokuta mabambanta suka nuna rashin gamsuwa da motsin sauran 'yan hamayyar tare da cewa yunkuri ne da ba zai je ko ina ba. Wannan dalili ya sanya aka fara zargin su da cewa ko dai dukkaninsu gwamnatin Jagaban suke yi wa aiki ne.
Ko da a baya-bayan nan cikin wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC ya yi da Malam Ibrahim Shekarau, ya amsa irin wannan tambaya cikin ra'ayinsa da yake cewa babu haske a batun haɗaka tsakanin manyan jam'iyyun hamayyar.
A shekarar 2012 zuwa 2013 da muka fahimci cewa akwai buƙatar a kawo canji, ba ɗaiɗaikun mutane ne manya suka zo suka haɗu suka yi APC ba. Ɗaiɗaikun jam'iyyu ne shugabanninsu suka yadda suka amince a zo aka haɗu.
Amma wannan kamar yanzu suka fara, akwai shekara 2 kafin zaɓen nan, baka ganin kila daga baya jam'iyyun su ma za su shigo a yi da su?
To ai shi ne ma abin da na ce. Ai a ƙarshen jawabi na ma abin da na rubuta na ce ba a makara ba idan za a jawo tafiyan nan ta zama haɗaka ce ta jam'iyyu.
Kai na hannun daman Atiku Abubakar ne, hasali ma kana cikin 'yan gaba-gaba a yaƙin neman zabensa a zaɓen 2023 da ya gabata, abin da ke nufin cewa za ku iya kwalla ƙofa ka ba da waɗannan shawarwari da ka bayar yanzu. Me yasa Sardauna ya zaɓi fitowa fili?
Allah ya sani, ni da na fara jin wannan motsi na je na zauna da shi, na ce ni na ganin in har kana tunanin wannan irin haɗaka, na farko a fara zama da yadda a ɗaki ku shawara, idan an amince to sai a nemi shugabannin jam'iyya a yi magana da su, a taho da jam'iyya a cikin wannan al'amari. Ina tabbatar ma shi mai girma Atiku ya sani, na neme shi na zauna da kani sai shi sai Allah wajen wata 3 da suka wuce na yi wannan magana.
Abin da ya sa ni ma na maka wannan tambaya shine domin wasu sun fara zargin to ko Malam Ibrahim Shekarau yana yi wa APC aiki ne.
Wannan Allah ya sauke. Ai ina son yi APC aiki zan je ne a cikin APC daga kan shugaban kasa zuwa kasa, ba wanda a gobe in ce na son ganin sa ba zan gan shi ba. Ni abin da nake cewa shi ne lalle ba a makara ba, ko shawara sunanta shawara. Na ce ne ya kamata fa kada a manta wannan yunkuri zai nasara ne kawai idan an jawo jam'iyyu na hamayya a tafi tare da su.
Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, jagoran gamayyar 'yan dimokuraɗiyyar Arewacin Najeriya, wato League of Northern Democrats. Ko da kuwa tsarin ƙawancen abu ne mai yiwuwa, tuni dai shugaban jam'iyyar SDP ta 'yan Rufa'i, wato Shehu Musa Gaban, ya fayyace ƙarar cewa su fa ba sa maraba da duk wani abu mai suna ƙawance. Idan mutum ya gamsu da jam'iyyar su kawai ya antayo cikinta a yi yaƙi na ƙwato 'yancin ƙasa da shi.
To abin da muka faɗa na farko, mun gaya duniya cewa mu ba za mu yi maja ba.
Ba za ku haɗe da wata jam'iyya ba.
Ba maganan haɗewa, because haɗewa yana da ƙa'idodi. So wannan ƙa'idodin in kuma ba za ka iya cika wannan ƙa'idodin ba, wata fitina ne ta kanta. So shi yasa muka ba da shawara mai son ya zo a shigo a gina jam'iyyar SDP, ya je ya shiga jam'iyyar SDP daga ward ɗinsa, local government ɗinsa ko state ɗinsa. Da ka shiga ka karɓi kati, za ka iya takarar kowane mukami da kake bukatan takara. Domin dole mu canza lamarin yadda Najeriya take ciki a yau. Domin kaga yadda gwamnati take shiga jam'iyyu take karya jam'iyyu. So da mu muka ce za mu yi maja, ba mu san su waye ne da wani manufofi za su zo da shi ba. So saboda haka muka ƙayyade, muka zauna mu a NWC muka ce babu maganan maja, babu maganan wani ya ce kowa ya sauka a bashi jam'iyya. Saboda shekara da shekaru SDP man ba daga sama ta faɗo ba. Wahala muka yi shekara da shekaru muka gina ta ta zo yadda take har suka yi sha'awarta. A rubuce yake, muna da tsarinmu kuma muna tafiya da tsarinmu. Shi yasa Allah ya kalli zuciyarmu yake karkato da zuciyar mutane don su shigo cikin jam'iyyar SDP.
Amma a daidai lokacin da kuke samu wasu na shigowa, kuma ana samun wasu 'yan SDP da ke fita sakamakon karɓar wasu sabbin masu shiga da kuke.
Kamar su waye?
Kamar muna da ɗan takarar gwamna na jihar Kano, Gwagwarwa, wanda ya sanar cewa ya fita daga jam'iyyar SDP saboda shigowar Malam Nasir El-Rufai a ciki.
To ai tun farko sai ya nuna maka inda ya biya fom ɗinsa na takarar gwamna, ko ya nuna maka ofis ɗinsa inda ya buɗe na takarar gwamna jihar Kano.
Shi ya takara ne, eh.
Ina kawo ka Ina kawo ka. Ai in akwai wanda ya bashi takarar, ni na bashi, amma bai cika ka'idodi ba. Sannan party sun yi suspending ɗin shi dama.
Sun dakatar da shi.
Sun dakatar da shi saboda anti-party activities. Sannan shi Yusuf da kake magana, Yusuf mun daɗe da dakatar da shi, ba shi kaɗai ba, a lokacin wajen su uku ne ko su huɗu muka dakatar da su. Ba na so ne dogon bayani a kan shi, amma dai su je su bincika, ya shi ya yi vice president na Adewale. Ka bincika ƙuri'a nawa aka samu a Kano, ina jin bai kai 700 ba.
Amma dai dan jam'iyyar ku ne.
Well, a da kenan nake gaya ma, amma ina gaya maka mu a NWC tun da mun dakatar da Kano State chapter na party din ta rubuto mana complaints akan anti-party activities da yake, kuma muna da record din. Saboda haka mu muna da tarihin dakatar da mutanen da suna ga sun fi ƙarfin kowa. Duk wanda zai kawo ci bayan SDP da muka wahala muka gina ta, aka kawo mutane suka gina ta, wanda ba salary ake biya ba, muna zuwa office kamar civil servant don mu gina jam'iyyar, babu mahalukin da zai zo ya nemi ya taɓa mutuncin jam'iyyar mu bashi.
Alhaji Shehu Musa Gaban kenan, shugaban jam'iyyar SDP mai alamar farin doki, a tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC. Wannan lamari na faruwa ne dai a gabar da shi Atiku Abubakar ke ci gaba da hidimar haɗa kan sauran 'yan hamayya da duk waɗanda suke da wani ciwo a zuci kan halin da ƙasa ke ciki, wanda ko a ƙarshen makon jiya ya karɓi bakuncin tsohon ɗan majalisar tarayyar nan na Jigawa, Honorable Gudaji Kazaure, wanda aka rawaito cewa sun tattauna muhimman batutuwa da za su ciyar da ƙasa gaba, musamman idan Allah ya ba su nasarar kifar da wannan gwamnati a shekarar 2027. Nafi'u Usamatu Kogga yana cikin matasan 'yan siyasa masu tsinkaye, wanda ya ce haɗakar 'yan adawar dai akwai ayoyin tambaya da ya kamata talakan ƙasa ya amsa wa kansa tun ma lokaci bai ƙure ba.
Wannan ziyara da Gudaji Kazaure ya kai wa mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, da manyan arewa daman za su gane, da su zo gaba ɗaya su haɗu gaba ɗaya su tattara hankalinsu guda ɗaya, su aje bambancin jam'iyya, a ga jam'iyyar da ya kamata a ɗauka. Wannan ziyara da kaga na farko, idan ka ɗauki Atiku, shi yake ta tattara jam'iyyun adawa da 'yan adawa wanda suka iya fitowa suke adawar. To amma ɗan uwa, ranar abin da zai baka tsoro, zai baka mamaki a ƙasar nan, idan ka kalli cewa yadda aka dakatar da gwamnan Rivers nan, sai fa da 'yan majalisun adawa suka ba da goyon baya, ba iya na APC ba, kanan fa aka samu aka yi nasara. Saboda haka ni abin da nake kallo, wannan ziyara ta Gudaji Kazaure da ya kai wa Atiku Abubakar, dukkaninsu da su da su 'yan Rufa'i duk ihu suke yi bayan hari, dukkaninsu, don ba a janyo su cikin wannan gwamnatin ta APC ba ne. Amma da an janyo su dukkaninsu da za su bi. Duk da Gudaji Kazaure mutum ne kullum wanda yake hankoro akan talaka, mutum ne wanda kullum matsalarsa akan talaka, yana magana a yi wa talaka adalci. To amma duk kishin Gudaji Kazaure da yake faɗa akan talaka, a shekara 8 ɗin da Gudaji Kazaure ya samu dama a constituency ɗinsa, ka je ka duba mai Gudaji Kazaure yi wa talaka, mai Gudaji Kazaure. Duk ihun da Gudaji Kazaure dai zai ga an yi abu a matakin gwamnatin tarayya ya fito ya fallasa, amma shi ma in an bashi damar, ba wai talakan ba ne a gabansa, ba wai magana ya za a gina talakan ba ne. Duk kishin talakan da Gudaji yake faɗa a bakin. A arewa ba mu da jagorori. Inda zaka gane Tinubu ba ƙasar bace a gabansa, Gudaji Kazaure shi yayi ta fito, yayi ta ihu, yayi ta ihu, yana cewa Emefiele zai kassara ƙasar nan, Emefiele ya talauta ƙasar nan. Amma da Tinubu ya zo, inda za ka gane ba a buƙatar irin su Gudaji Kazaure, ai da ya zo ya kori Emefiele da kan wannan kujerar da yake kai, har ma ya kama shi ya an maka shi a kotu. Amma me yasa Tinubu bai janyo irin su Gudaji Kazaure sun bashi bayanai irin wannan doziya ɗin da suke da ita ba? Kuma idan ka ɗauka mu arewa, babbar matsalar mu, babbar illa arewa, daga kan sarakunan gargajiyar mu, daga kan 'yan siyasar mu, kan malaman addinin mu, gaba ɗaya kowa an san farashinsa. Shine dalilin da yasa a arewa ba za mu iya adawa ba. Idan ka kula da yadda arewa take fuskanta, irin barazanar da muke fuskanta a arewa, to billahi lazi la ilaha illa huwa, nan gaba kaɗan ɗan arewa sai ya ɗora hannu aka ya ce wayo Allah na.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Tun da dai haka lamarin ya kasance, shin ta ina manyan jagororin hamayyar za su fara ne a batun cin nasarar wannan ƙawancen 'yan hamayya? Bayan kuma waɗancan ƙusoshi ba su karɓi abin ka'in da na'in ba, sannan kuma shi kansa shugaban SDP shi ma ya ce zancen ƙawancen a kai kasuwa. Abdurrashid Shehu Uba Sharaɗa babban mataimaki ne na musamman ga Atiku a harkokin yaɗa labarai, ya bayar da amsar waɗannan tambayoyi.
Idan ka saurari kalaman shi shugaban SDP gaban, za ka tabbatar cewa abin da yake magana yana maganan maja. Kaga maja ma a ƙa'idar dokar ƙasa a yanzu kusan zai yi wahala, kamar yadda aka yi haɗaka aka yi jam'iyyar APC. Wannan shine batun da yake magana cewa su babu wata jam'iyya da za su yi maja da ita, misali su je su shiga a cire su na SDP, a cire sauran jam'iyyu, maybe wanda zai kasance cewa an tsaye da jam'iyya guda ɗaya, an sa sunanta ko kuma wani abu ko kuma sabon suna. To wannan magana ce ta maja. Abinda mai girma Alhaji Atiku Abubakar yake ƙoƙarin jagoranta shine coalition, wato wani yunkuri ne na haɗaka na jam'iyya. Misali, za su haɗu wuri guda su ga cewa bari a tsaya da jam'iyya guda ɗaya domin a wato fuskanci wannan babban zaɓe. To akwai bambanci tsakanin coalition da wannan maja ƙwarai da gaske. Kuma ina mai tabbatar maka abubuwa duk sun yi nisa domin tabbatar da ganin cewa wannan wato tafiya an samu gagarumar nasara. Wanda in Allah ya da nan ba da jimawa ba zuwa bayan sallah al'umma za su ga cewa wannan tafiya ce kuma shiri ne da aka yi ƙwarai da gaske domin wato fuskantar wannan muguwar jam'iyya da ta kawo koma baya na taɓarɓarewa dukkan wani fannoni na ci gaba ko kuma morewar rayuwar ɗan Najeriya. Ya kamata mu gane cewa babban makiyanmu a yanzu shine jam'iyyar APC da shugabancinta. Maganar wani wariya ko kuma jam'iyya ɗaya ta shiga zaɓe na kada wannan shugabanci, ina mai tabbatar maka kamar yadda shi mai girma Alhaji Atiku Abubakar kullum ke faɗa, magana ce ta yaudarar kai. A zo a yayi batu na dimokuraɗiyya, a haye a haɗakan nan wanda zai amfani al'umma, kowa ya mayar da wuƙarsa ya kuma mayar da son zuciya, a kalli halin da talaka yake ciki. Domin in ka kula ko a baya ma me ya kawo shi Tinubun? Ai rarrabuwar kance ta kawo Tinubu. Ba a taɓa shugaban da aka yi zaɓe ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 8 ba tun da aka fara mulkin demokradiyya wannan ƙasa. Shi ya fara samun ƙuri'a mafi ƙanƙantar ƙuri'u, har kuma aka kuma wato ƙwace wannan zaɓe, aka yi amfani da wannan rarrabuwar kan ya zama cewa an tabbatar da shi shugaban ƙasa, kuma ya zo ba tare da shiri ba. Kowa ya san halin da al'umma suke ciki a yanzu. So yana mai tabbatar maka an yi kuskure, kuma yanzu jagororin nan sun gane kuskuren su. Shi sa shi mai girma Waziri Adamawa ke ƙoƙarin ganin cewa shi musamman Peter Obi na Labour da kuma sauran 'yan jam'iyyu har na APC ma, waɗanda ina mai tabbatar maka za su shigo wannan tafiya nan da ba da jimawa ba, domin wato a tsaye da ɗan takarar da ake gani shine zai jagoranci wannan tafiya, kuma da yadda Allah za a ga haske, za a ga nasara. Kuma yana mai tabbatar maka tabbas da aka dinga jin ƙalubale ko kuma wasu maganganu waɗanda kamar na kashe wato ƙarfin gwiwa ne. Ina mai tabbatar maka babu wani abu da zai kashe mai girma Alhaji Atiku Abubakar gwiwarsa akan wannan yunkuri, domin akwai haske, mu kuma mun san da haske yake da kuma nasara, dan ba ma fara komai ba, za a zo a fara.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin yada labarai. Kafin mu shigo jihar Kano, ku zo mu leƙa jihar Rivers da muka ji labarin cewa zuwa yanzu tuni shugaban riƙon mulkin jihar, wato Vice Admiral Ibok-Ete Ibas, ya fara shirye-shirye na naɗa shugabannin riƙon ƙwarya a ƙananan hukumomi tun bayan da aka tabbatar da sakar masa kuɗaɗe daga akushin tarayya kenan. Wata majiya daga gidan gwamnatin jihar Rivers da ta nemi a saka yi suna ta bayyana cewa wannan yunkuri zai iya janyo wata sabuwar da za ta iya asasa ɗumamar yanayin siyasa, wadda kuma ake hasashen samun zazzafar rigima ta siyasa fiye ma da wacce ake gani a yanzu bayan shugaban ƙasa ya ƙaƙaba musu dokar ta ɓaci. Masu tsinkaye cikin lamarin sun ce ya kamata a taka wa lamarin birki, ganin cewa ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasa da ma hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yi na rushe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin, kuma sanannen al'amari ne cewa haramun ne a idon doka a tura kuɗi ga lalitar ƙaramar hukuma muddin dai ba ta da zaɓaɓɓe. A wajen wasu manyan ƙasar ma, kama daga kan ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Amnesty International da ƙungiyoyin fararen hula na cikin gida irin su CISLAC zuwa kan ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP mai hamayya, duk ba su magamsu da matakin ƙaƙaba dokar ta ɓacin ba. Hasali ma sun garzaya zuwa kotu domin ƙalubalantar matakin shugaba Tinubun na sauke zaɓaɓɓu da jama'a suka dangwala wa ƙuri'a. Ko da a ƙarshen makon jiya an jiyo shi kansa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan yana yin tur da Allah wadai da wannan mataki da ya faru na kakaba dokar ta ɓaci a jihar Rivers da shugaba Tinubu ya yi, inda ya ce ba komai ba ne face matakin zubarwa da Najeriya mutunci a idon duniya.
A clear abuse of offices, clear abuse of power, clear abuse of privileges.
Tsohon shugaba Jonathan ya ce tsantsar cin amanar ofishin da talakawa suka baka amana ne, Cin amanar ikon mulki ne, sannan kuma cin amanar jama'ar da suka bawa shugaba dama ne, kama daga kan ɓangaren zartarwa zuwa majalisa zuwa shari'a, duk sun ci amanar yardar da al'umma suka ba su. Kuma a koda yaushe ina gaya wa mutane cewa koma me muke yi fa yana shafar dukkaninmu ne, wanda a wasu lokutan mukan yi abu ba tare da tunanin cewa zai iya shafar kowa da kowa ba. To mu sani ta kowane ɓangare muke ɗaukar mataki, kama daga kan zartarwa, mataki daga ɓangaren majalisa ko mataki daga ɓangaren shari'a, yana shafar kowa da kowa.
For example, no businessman can bring his money to invest in a country where the judiciary
Mai gida Jonathan ya ce kamar misali a harkokin kasuwanci ne, babu wani ɗan kasuwa da zai ɗauko kuɗaɗensa ya zuba jari a ƙasar da ɓangaren shari'a ba shi da ƙarfi ko tasiri, domin ya san daga ƙarshe masu mulki ne za su riƙa kira su bayar da umarni kan irin hukuncin da za a yanke. Wannan babbar matsala ce da bai kamata mu zuba mata ido ba, kuma duk abin da muka yi yana shafar kowa da kowa. Idan ma kana riƙe da kujerar shugaban ƙasa ne ko kujerar ɗan majalisa ko wani jami'i daga fannin shari'a, kai ko ma wanne irin matsayi kake riƙe da shi, ya kamata kowa ya yi iya ƙoƙarinsa wajen yin abin da ya dace, ta yadda yaranmu masu tasowa za su yi alfahari da mu.
If we want to build a nation that our children will be proud of.
Tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Azikiwe Jonathan. Da yawa daga cikin kusoshin mulki masu cin wannan zamani dai sun kalubalanci masu sukar shugaban ƙasar saboda wancan mataki da ya ɗauka, wanda a lokuta mabambanta an ji wasu jami'an gwamnatin suna yin martani ga 'yan adawa da suka soki wannan lamari. Kuma dai tun da lamarin ya shiga kotu, bari mu jira mu ga yadda za ta kasance. Kafin nan kuwa bari mu dawo Kano mu yi duba ga dambarwar masarauta da ake ta cece kuce kan wane ne halastaccen sarki. Masu hankali dai sun ce tunda akwai umarnin kotu a ƙasa, duk mai nutsuwa ya san abin da ya dace. To amma a halin da ake ciki, duka ɓangarorin sarakunan biyu sun kudura aniyar cewa sai sun gudanar da hawan sallah, lamarin da ya fara jefa shakku da zulumi a zukatan wasu mutanen Kano kan cewa akwai yiwuwar idan hakan ta faru a yi haihuwar guzma, wai ya kwance uwa kwance. Comrade Isha Gandun Albasa guda ne cikin 'yan gwagwarmaya masu koke da muryar talaka, ya ce idan ma mahukunta sun gaza wajen yin abin da ya dace, to matasa su sani cewa idan aka yi amfani da su ta mummunar hanya, su ne suke da babbar asara.
In ka kalla za ga kusan fuskoki ne guda huɗu suka haɗu suka samar da wannan yanayin da ake ciki. Na farko akwai su kansu sarakunan guda biyu, wanda idan ka kalle su zaka ga asalin su 'yan Kano ne, 'yan tsatson Kano ne, kuma haifaffun Kano ne, kuma ba su da inda ya fi Kano, kuma ba su da inda suke takama da shi tamkar ita kanta wannan jihar Kano. Sai kuma ɓangaren shi kansa gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha, wanda su ne wanda Allah ya ba su alhakin kula da rayuka da dukiya da su kansu doka da oda na ƙasar. Sannan sai kuma ɓangare na uku shine ɓangaren jami'an tsaro, wanda kusan zaka iya cewa kula da doka da oda na ƙasar kusan yana hannunsu, su ne suke da wannan wuƙa da nama ko alhakin wannan abin. Sannan sai ɓangare na huɗu shine wanda zaka ce ɓangaren talakawan da ake mulka, musamman talakawa waɗanda suke na jihar Kano. Za ga mutuƙar aka yi sakaci ko aka yi wasu rere da wannan yanayin da ake ciki, to zai iya zuwa ya zama wani abu na daban wanda zai ba iya Kano kawai zai shafa ba, zai iya shafa tun daga kan Kanan har zuwa yankin arewacin Najeriya, ko kuma ka ce zai iya shafar doka da oda na ƙasar. Duk abin da ake yi, waɗannan waɗanda suke da hannu a ciki sun san kansu, kuma su sani cewa idan har suka bari wannan abin ya taɓarɓare, ba wai iya kawai talakawan zai shafa ba, su kansu sai abin ya shafe su, kuma zai iya shafar ƙasar, zai iya shafar dimokuraɗiyyar ƙasar. Don haka dole a koma a yi wa tufkar hanci, ba sai abu ya taɓarɓare a fara tunanin menene makoma ko menene mafita ba. Talaka ya sani duk abin da aka yi, talaka shine da yake zaune a cikin jihar Kano. Idan ta ɓaci shine wanda zai fi kowa shan wahala. Kusan duk waɗanda suke da hannu suke ganin cewa su kamar sai abin da suke so a yi, idan ta ɓaci suna da guraren da za su tafi su bar talaka cikin wahala. Don haka dole talakawa su yi karatun tanatsu, kada su yadda wani ya yi amfani da wannan damar ko ya zo ya taɓarɓara rayuwar 'ya'yanmu da jikokinmu da muke da su. Ba mu da inda ya fi Kano, ba mu da inda muke alfahari da shi tamkar jihar Kano.
Comrade.
Isha Gandun Albasa kenan, ɗan gwagwarmaya a Najeriya. Hukumar 'yan sanda dai su ne da alhakin kare rayuwa da dukiyoyin jama'a, don haka duk ƙoƙarinmu na ji daga rundunar 'yan sandan jihar Kano abin ya ci tara, domin kiran mu ko saƙon karta kwana na SMS da ma na WhatsApp waɗanda muka yi zuwa ga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kanan Abdullahi Haruna Kiyawa bai amsa mana ko ɗaya ba. Hasali ma a lokuta da dama a baya idan muka nemi bahasi baya ba mu amsa, ko aiki ne yake yin yawa, Allah masani. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.